Fashin baki a can baya in kuna tunani. Duk wanda suke bibiya ta lokacin da aka yi zaɓe, na ce Kaka Debi insha Allah zai kori 'yan horon shi. Saboda ni, saboda alaƙa shi da Putin da Rasha. Kuma lokaci ne ya ɗauka ya bari ne wannan abin ya yi tunani, haka ya faɗi a cikin discours shi da ya ce ya yi tunani, ba yau ba yake nazari a yayin da za su yi kore su. Kuma daman na san da suka game da Putin, Putin ya bashi shawara ya ce ka ba abin a sannu saboda makircinsu da sauransu, kuma ka tahi yaro kawai, za mu kula da kai insha Allah, duk wasu abubuwa in sun taso za mu baka labari. Ai ba banza ba suke tahi ai. Putin ai tun da kuka ga yanda ya tafi, yanda Putin ya ake rikin shi kaka, na ce to kaka kore Faransa zai. Wasu suka tashi Pan Africanist suna na a har yanzu ba su yarda ba, a shirme ne, France talauci sa ta. Yo France ai wannan presence militaire kin ai iya cikin puissance kinta, da presence militaire kinta a cikin wannan ƙasashe da ta yi raina, kuma da wannan sefa da ita take cutar mu. Haka Professor Yusuf ya ce Najeriya ba naira ba gare mu muke amfani, mu muke buga abun mu. Yace to Niger suna da kuɗin su ne? Yace renan Faransa ba su da kuɗi fa, kuɗin na Faransa ne suke aiki da shi. Duk abin da za mu yi a yanzu shine nace in ba mu yi kuɗi ba to kuma mun rage a game da revolution kin nan. Kuɗin wannan insha Allah na san suna cikin NIS, suna ta tunanin hanyar da za su hudo shi, suna tunani tunda ana zancen kuɗin za a hudo shi, lokaci ne, mutane su yi haƙuri. Saboda wannan shi kaɗai ne in muka yi za mu ma Faransa ɗan kukawo. In muka huddo kuɗin nan to Faransa ta ƙare, mun kori sojoji kuma mun sami independence economic kinmu da sauransu, to shikenan tahiya ta yi tahiya insha Allah. Allah ya taimaka, Allah gwada mu ranar da aka bugo waɗannan kuɗaɗe. Idan haka Tinubu ka shiga taitayinka, ƴan arewa ba za su barka ba, ƴan Najeriya ba za su barka ba. Eh, duk wata hanya da za ka bullo Faranshi ba za ta ci ba a Najeriya. Ba yanda za a yi ƴan Najeriya su yarda ka kawo Faranshi, ta ga kowace alaka da Faranshi kan ku yi. Wallahi kan ku yi alaka ta kusa ko ta nesa da Faranshi. Tun daga independence ku ba ƙasashen da renan Faranshi ba talaka ba kuke ce mu. Daga an yi zancen renan Faranshi ake talaka ne. Yanzu aka ce kasa mafi talauci a duniya ta za a yi Niger. Amma ko Niger tana cikin ƙasashe wanda take da arziki na ƙasa fiye da ƙasashe da dama a duniya. Niger yau inda a ce Faranshi ta saka mara kuma aka samu shugabanni adalai. Wane ne wayannan ƙasashe na Laraba, wani Qatar, wani Dubai, wani ko kusan Niger ba za su zo ba. Duk wani arziki da ka sani wanda ƙasashen Laraba ne suke da muna da shi. To Allah taimake mu. Da haka wannan shine daman bayanin da na so in yi a game da wannan matsala ta Tinubu da shi da Faranshi, yadda muka ga ya je Faranshi an mishi tarye na sarki makura, an sa mai kaya na Yarabawa, eh, ya suna zancen waye zai zo ko wane ne, kwangilar gas, kwangilar waye, suna nema su kare.